Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Mu Tattauna. A yau shirin namu zai yi duba ne akan wasu halaye da wasu daga cikin mu mata mukan ɗauka, wasu daga cikin mu suna tunanin burgewa ne. Gaskiya kuma ba burgewa ba ne, dan ba zai kyautata fa a ce mace ta ɗauki irin wa'innan halayen har ta dinga sa wa miji irin kamar za a ce damuwa ne ko ya ne, in bai miki ba za ki shiga wani hali ko kuma wani abu. A yau shirin namu zai duba ne akan wata mata wanda tana zuwa awo asibiti, sai ta yi wa mijinta ƙarya, don ƙarya zan ce, da ta yi ƙarya akan cewa ruwa wai ya taru mata a ciki. Sannan in ba a kwashe wannan ruwan ba zai baby zai samu matsala da dai sauransu, har ta mishi ƙarya da zunzurutun kuɗi a wannan zamani da muke ciki kuma a wannan wata. A yau a cikin shirin namu abin da za mu yi duba kenan tare da abokiyar aiki na.
Rukayya Mas'ud. Jama'a, barkanmu da warhaka.
To, an jirga yaƙin da ji maudu'in namu na yau.
Sosai kuwa.
Wani kira da farko dai, wani kira zaki ga mata yan uwa? Saboda gaskiya yawanci an fi samun matsalar mu nan ga mu mata. Wata ma zaki ga karamar yarinya ce ta dinga yawan ƙaryace ƙaryace, baba yau an ce mu kawo kuɗin kaza.
Ya kiga kamar ita wannan matan da aka yi maganar ta akan cewa ta ma mijinta ƙarya cewa akwai ruwa a cikin ta. Kuma idan ba a yi mata operation ba, ba a yi mata aiki ba, baby zai samu matsala.
Baby zai samu matsala.
To ni abun ma tambaya na shi da ta farko. To ni tana buƙatar fata ne. Na ga dai ko duk mai ciki a ta Maryam tana fatan ta haihu Amma ita wannan ma bacin ga cikin, amma ta ɗauko wani ibtila'i ta kuma sa kanta wai ga ruwa a cikinta.
Ta rabu da shi lafiya.
Wanda mace mai ciki fa kafa ɗaya a duniya ne.
Kafa ɗaya a lahira.
Amma kin ita ba ta fatan ma wai ta sami lafiya, tana fatan wai ga ma ruwa ne a ciki, kuma ƙarya ne. To me ne ƙarya? Sai kin yi ƙarya ne shine za ki gane kina son kuɗi a wurin mijinki, kuma ki baka ki wannan fata.
To ina tunanin a cikin idan ma tana son kuɗin ba hanyar da ya kamata ta bi ba kenan.
Ba hanyar da ya kamata ba kenan.
Akwai hanyoyi da ya kamata da yawa da ya kamata mu mata mu dinga ganewa.
Eh, sosai.
Idan kina son abu wurin mutum, ba ma kuɗi ba kaɗai, kuma ba mijinki kaɗai ba, ko iyayenki ne ko kuma yan wanki, in kina son abu a wurin su ba sai kin masa ƙarya ba.
Akwai hanyoyi da dama da zaka
Akwai hanyoyi da dama da zaki yi wanda ma in kina son mutum ya ji tausayin ki zai ji dabara ce.
A Ba dalilin da zan ce wa miji wai ga ruwa a naje asibiti an ce ga ruwa a ciki na, in ba mun ba abu kaza zai.
To kin ga ma idan misali
Haka ya same ta kuma ba.
Sai ta ga mishi asara biyu.
Ta samu kanta wahala dai, ai ce da wahala. Kin mace ma na fatan ta haihu da kanta ne, amma ita ma fata take wai ruwa ne a cikin ta, kafin imagine da Allah aka Maryam.
A ruwa ya taru a ciki, kafin ta haihu ake son a kwashe ruwan, ba haka ba baby zai samu matsala.
To ma ba ruwan ba ne ma, ai ko haihuwa ce ma kina fata ki haihu da kanki ne, ba ma a miki aiki ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya wannan kuskure ne babba wallahi. Ni wannan ma abun ma rashin hankali zan iya cewa ba.
Da rashin hankali kuma ni zan iya cewa da rashin tausayi.
Da rashin
Akwai rashin tausayi, eh.
Ga kanta ko ga mijin?
Da mijin.
Shi ba nashi kuɗi ya zai ba.
A'a.
In ma aiki ne.
Kin san akwai rashin tausayi a kanta ta wurin mijinta. Dan gaskiya a zamanin da ake ciki a jirgin, idan kin yi la'akari, duk mace da take jin tausayin mijinta ba za ta so ta ɗauko mishi wannan hidima haka ba. Bayan hidima gagarumin abu wanda zai cire kuɗi, sannan kuma ba kowane namiji ba ne hankalin shi zai kwanta.
Kuma gaskiya hankali zai tashi a ce ga ciki kuma sannan ga wani abu ya same ta sai an mata aiki an kwashe.
To kin gani? To kin ga kullum ma bacci ya kwanta zai dinga tunani.
Matsala biyu ne. Ita ake ji ma kuma abin da ke cikinta.
Zai dinga tunani kuma ga abin da ta faɗa, yaro zai samu matsala.
Ko bai da shi ma zai sani bai fafutukan yadda zai iya nema ta takura mai, ga na abinci, ga wahalar rayuwa, sannan ga wani operation.
Gashi cikin azumi.
Gashi cikin yawa.
Ita abubuwa ma sun taru mata Gaskiya.
Wannan mata ni da zan gani ko?
San me ya faru ba an Rukayya? Mijin fa ya zo asibitin.
Okay.
Da ya zo asibitin sai ya irin gaba ɗaya hankalinta ya tashi, sai ta samu irin masu sai da katin nan ne na asibiti ko ya ne, ka san ƙarya ta yi.
Ta yi.
Sai take ce mishi dan Allah ya taimake ta, ta yi ƙarya ne, gashi gashi abin da ya faru, ta mijinta ƙarya kuɗi har 25,000.
Oh Allah.
Ya taimake ta dan Allah. In ba haka ba, eh.
Haka din ne.
Idan ba haka ba aurenta zai iya mutuwa. Wato ta san ma idan ya gane aurenta zai iya mutuwa.
Ashe ta san abin da ta yi ba abin arziki ba ne.
To shi kuma wannan furucin da ta yi cewa aurenta zai iya mutuwa sai ya tausaya mata.
Ya suka yi kenan.
Ya je ya samu masu tiyata suka haɗa baki, ai gashi gashi wannan mata ta yi ƙarya kuma ga abin da yake faruwa, mijinta ma ya zo zai biya kuɗin. Sai suka ce to kenan.
Allah sarki, bawan Allah.
Bawan Allah gaske.
Kin ga kowa ya je ya nemo dan a zo a yi mata aiki.
Daman asali da ta yi maganan babu, kin gane?
To Allah kaɗai san mata ina zai samu kuɗin.
Wani ma idan aka mishi irin wannan magana, tunda ta tayar mishi da hankali, idan ma ba mai cin bashi ba ne zai je ya ci bashi.
Sosai.
To wasan ma ko bashi ne ci?
Kila bashin ya ci, dan a lokacin da ta yi maganan babu.
Kuma abu ne kamar na kwancin ciki ake so a yi shi.
Yawwa.
Abin da yake damunta a ciki.
Shi kuma ya riga, kila idan ɗan nan ne nasu na farko, ya riga ya sa rai da wannan yaron.
Yaro.
Kin ga ba zai so a ce ya rasa wannan da ba.
Kai jama'a, Allah ya kyauta. To amma ya ta bari aka kare?
To a ƙarshe dai ya biya kuɗin ne.
A matsayin cewa aikin za mata.
Aikin za a yi, ya biya kuɗin. Kila sun yi negotiating, sun dan haɗa baki, tun daga haɗa baki da sauran za ta tsan musu wani abu, ita ma ta riƙe nata.
Abincin gani. Amma ka ganin sun yi kuskure ma suka yi haka?
Sun yi kuskure ne a tunani na, ko idan mata an shi wa'annan zunzurutun kuɗin sun raba da ita da yan asibitin. Duk hidiman Duk hidiman da za ta yi.
Me za a da shi to? Ta gwammace ta ba a asibitin kuɗi amma ta takura mijinta, in ma bashi ya je ya ce sai ya biya wannan kuɗin kenan.
Eh to ai yan asibitin dalilin ba su kuɗi kar asiri ya toni mana. Ko ni ma zan iya yin ƙarya da ke, idan buri na ya cika sai in ce to an ta kai ga wannan.
Gaskiya ba zan yarda da ƙarya ke ba, zan tona miki asiri ce to gaskiya ba ƙarya.
A zan iya cewa to an ta kai ga wannan, kya dan sha ruwa.
Ok, na baki dama kenan, in kina neman abu kenan ki ma zo ki same ni.
Eh to ai kin ga su daman da suka bata kenan a asibitin.
Gaskiya.
Sun bata dama ta yi ƙarya da su, kuma sannan ta cuci mijinta, dan cuta ne wannan.
Cuta ne wannan.
Kuru-kuru.
Kuma su ba a yi su dan cuta ba, an yi su ne saboda su samar da lafiya ga al'umma.
Kuma ina tunanin a ga irin matan nan ne ko yawanci ake samun matsala da su, zaki ga ko yara ne sun koya ma yara ƙarya.
Eh, ka ce ma babanka, kin ga abin da zaki ce babanka an ce a makaranta ana son abu kaza. Kuma ƙarya ne.
Haka ne. Kuma wasu suna da akari, ai da baban baya zuwa makarantar, ni ne komai na makarantar.
Da an ce abu kaza ko zai ba da.
Wata ma da bakin ta buɗe ta ce baban wani su wani fa an ce suna da kaza a makaranta kuma ana buƙatar kuɗi kaza.
Sosai kuwa. Kuma kin ga wani wallahi shi bai da bincike. Wani kawai in kika faɗa ko saboda gidan ai ya riga ya ga mai da ke ji ya zo haka din ne. To ba da.
Eh. To tun da harkan karatu ne wasu ba sa wasa da shi.
Wace ga daga nan ita ma ta koya ma yaron cewa to ko da nan gaba shi ma yaron ya san yadda zai creating ƙarya ya ce ce abu kaza.
Eh, Haka ne.
Baba ana son abu, kuma ƙarya ne.
Ƙarya ne.
Kin ga nan uwa ta ba da gudunmawa wurin
Wurin koya ma gurɓata mishi tarbiyyar yaya. So masu
Wato a jama'a ki a ganin ki. Tunda masu kallo suna jin mu. Kuma wannan abin gaskiya ya taɓo wani babban lamari ne wannan gaskiya.
Sosai, ba kaɗan ba.
Saboda kamar yadda muke faɗa ɗazu cewa ni ban ga dalilin da dan kina son abu a wurin miji sai kin yi wannan ƙaryan ba, kuma ƙaryan ma da kanki da lafiyarki. Yanzu misali idan kuma for example ba fata ake yi ba, sai abin da ta faɗa kuma Allah ya zo ya ansa din kuma.
To.
Ta samu abin da take ba fatan ta samu kanta dan ta samu kuɗi a hannun miji.
Babban magana kenan.
Babban magana kenan.
So ni a targa a tunani na ba wai wani abu ke sa mata irin wa'annan abubuwan ba. A nawa tunanin, a nawa ganin, ban san ke naki ɓangaren ba. Wasu akwai irin biki, kin san mata mu da san ankon biki.
Ankon biki sunan wani.
Kin san ankon biki ba ƙaramin gurɓata rayuwar mace yake yi ba sosai.
Biki ne kuma akai akai.
Ko kafin ta yi, ko tana gidan iyayenta ne ko tana gidan mijinta.
An riga an sama da wannan ankon.
Yana gurɓata mace sosai. Sannan irin san abubuwa haka namu na mata, na ga dan abin kyalkyale, dan jaka ne haka, kin san zai sa wannan.
Eh, sosai.
Shi ma irin ganin kyale-kyale ki hango shi a waje a jikin wata, ai wannan abun ya burge ni ma ina son in shi. Wallahi mata wannan yana kawo matsala sosai.
Ah, sosai.
Shi yasa a duk macen da ta tashi wai yau ba za ta yi creating abu don kanta ba, za ta girgira abu don kanta ba, sai dai dan na ga ƙawata da shi zan ce eh ni ma ina son kaza. Gaskiya akwai babban matsala. Sannan kuma akwai kila wasu za a ce iyayenta, misali a ce iyayenta sun kira ta, wance kwana biyu fa sai a hankali, babu kaza, kuma mun ji ki shiru. Kin ga ita ma na farko dai ba sana'a take yi ba.
Sosai.
Ko man gyaɗa wannan ba ta kullawa ta siyar.
Komai mijin nan fa yake yi.
To da za ta fara tunani, eh ai bari in ma mijina magana, bari cewa mama za ta yi ma mama bari in kira ki.
Eh, Sai a kira miji.
Kin gane? Eh, sai a ce wa mijin ai To a nan ƙaryar za ta fito.
Wani dabaru.
Wata idan ta fito ta faɗa mishi wa baban wani ko kuma wani kaza, ina son da Allah abu kaza, gashi gashi hidima ta taso min, ko kuma bikin ƙawata ko kuma wani abu, zai iya tausaya miki.
To wani ko bai baki duka ba.
Eh.
Zai ce to na ji, amma gaskiya ban da halin yin duka, sai dai zan bashi abu kaza.
Tom, kin ga kuma wata a lokacin da ya ce zan baki abu kazan nan, a nan ƙarya za ta fito.
Ƙarya ko?
Ƙarya. Idan kuma ƙarya bata fito ba, za a fara mushi kunkunai, kiga an canza fuska. Yanayin rayuwar zama ma ya canza.
Shi ba zai iya ba. Sai ce gidan ba zaman lafiya kuma.
Yawa. Gida ba zaman lafiya, yana ya rasa gane kanta. Shi dai ya san suna zaune lafiya, bai mata laifin komai ba. Ko kuma kiga Ko kuma kiga ciwon ƙarya ya taso.
Amma ya fara ganin changes a wurin. A'a.
Ban da lafiya, wuri kaza na mun ciwo, eh.
Ke san menene? Na lura da wani abu, wai duka ba. Akwai matan da zaki ga wani namijin ba shi ba bai san isani ba a rayuwar shi. Wallahi kalla wasu kallon kun san haka ne ko zaki ga gaba ɗaya.
To ai bari ki ji.
Bai san isani ba, shi abin da ya sani kawai Ci da sha da ciyarwa shi ne kawai nashi.
To, an
Wannan na mata ba zai ɗauka ya baki.
Bari ki ji, yanzu abin da zaki la'akari ga rayuwar nan. Duk namijin da ya ɗauke miki ci, ya ɗauke miki sha, sutura, ya kuma tsare mutuncinki, to wallahi ya gama miki komai a rayuwa.
Gaskiya ne.
Saboda irinsu suna da wuyan samu.
Yanzu
Wani ma za ki ga yayi auren, ya auri matan ya aje ta, amma sutura sai ki ji tana cewa tun na akwati.
Tun na akwati.
To Ke kuma a maimakon ki zauna ki ce kina jira sai miji ya miki wannan isanin ko kuma wani abu, kawai abin da ya kamata ki yi, ki nemi na kanki.
Wallahi, me yi ne ma ba sai shi. Shi yasa ake kullum ake kira ga matan da a kama masana'a.
Ki nemi na kanki.
Ma na wani abubuwan da
Kuma ya kamata ma ba sai kin jira kin yi aure zaki nemi na kanki ba, tun kina gidan iyayenki ki zama na mai zuciyar nema, kina kin ba wai ki bari irin kuɗi ya miki mugun sabo. Kin san rayuwar yaya mata, in kuɗi ya musu mugun sabo akwai matsala. Zaman gidan miji ma zai iya gagarar su.
Ne in kina sana'a ma za ki yi wani abin da kanki ma. Shi namijin ma ya ji da iyali da abincin gida ma mana. Ga kuɗin haya, ga kuɗin makaranta, ga kuɗin wane ne. Ke ga naki matsala. Kullum bukatu anko. Ƙyale kin san mu mata an Maryam.
Gaskiya ne.
Gyalen nan muna, takalmin nan, dan kunnen nan, dan anko.
To ai ba dole ba ne, duk ƙarya ce fa.
Eh?
Ba dole ba ne wa'innan rayuwar, duk ƙarya ce.
Kuma abin da ba ƙarya ba, za a ce ƙarya ba ne. Ai kin san mu an ce ƴan gyara ne. Dan mu ƴan kwalliya.
Yan gyara ne, amma kin san Allah an gaya, ni ban ɗauki anko a matsayin wani abin da zan abin nan ba.
Muke magana akai ba, ko suka dora maka kansu abin da ba za su iya ba. Wani akwai da za ta ga ba ita in kai ne.
To ai shi yasa masu iya magana suka ce idan baki da gashin wance kake kitson wance.
To amma ki san mu mata yanzu wani hali ne, idan kin ga wata ya bakin ma kina so ki.
To gaskiya mu ba matan fata Allah ya daura mana irin wannan rayuwar.
Dan yanzu gaba da rayuwar mata daga ta canza.
To masu kallo, bari mu je mu ansa wannan saƙon, idan mun dawo za mu ci gaba. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Mata yan uwana, kai ku fishi, har yanzu dai batun namu akan ku ne. Yanzu an targa, bari mu je ga batu na biyu, wanda ita ma duk akan awon ne.
Sosai.
Mata fa suna arziki da awon nan.
Suna kuɗi. Ai kafin ki haihu ko sai kin tara komai da komai.
Bari mu je
kuma an sa kuma wani kayan na kuɗi da miji na wani kayan jarirai na daban.
Bari mu je ga batu.
Ba wai a shi muke son mai mata ba fa.
Bari mu je ga batu na biyu. Ita wannan anti Rukayya, ita ma awon take zuwa. A awon nan abin da take kashewa kwata-kwata da kuɗin mota, maganin da ake bata, komai da komai, ₦300 ne kacal.
300?
300, amma sai ta ce wa mijin 5,000 ne. To shi kuma duk lokacin Kin san babba ce.
Ma babba ce. Babba ce.
Kin san awon ma wasu yana ga ana ɗiba musu sati 2 ne, wasu sati 3, Wasu wata ɗaya.
Wasu ma wata ɗaya.
To duk lokacin
Wasu ma ba su da matsalan komai, akan ba su wata 2 ma sannan su dawo.
To duk lokacin da ta tashi zuwa wannan awon, yana ɗaukan wannan kuɗin ya bata.
Duk zuwa.
Eh, duk zuwa. Ranar da ta tashi zuwa sai ya ɗauki ₦2,500 ya bata. Sai ya ce dan Allah ki yi haƙuri, ban da kuɗi. Kin san Allah ta riga yadda kika san tana bashi ajiya.
Sai masifa.
Ta tada bala'i. Dan ka raina mun wayo. Maganganu dai ba daɗi.
To wai na ce shin awon nan.
Shi kuma wannan abin da ta mishi bai ji daɗi ba, sai ya ce to kiranta, in na dawo zan ba da.
Wato shi ya idan ma kuɗin haka yake.
To hankalin shi ya tashi, ba dole ba. Ai kin san wasan wata matan idan ta fitittike ta miki abu zaki rantse ki ce.
Amma dai wannan matan da ya haihu fara ne ko mijin ba doki ake yi.
Gaskiya ban dai sani ba.
Dan ban taba ji an ce kuɗin awon 5,000 ba.
Ina tunanin haka. Kin san akwai wasu daga cikin mutane.
Wanda ba Ba wai ka ba baka taba zuwa baka zuwa, to amma kuma ai zaka ji labarai. Akwai a wurin yan uwanka.
Kin san akwai wasu daga cikin mutane da in suka fitittike suka faɗa miki abu zaki rantsi da Allah ki ce da gaske ne.
A akwai dai irin amaran nan ne irin da doki ake yi. To ne ma za a yi.
Wallahi Wallahi an turka ba magana amare, wata amaryan ba wai ina goyon bayan amare ba ne, amma wata amaryan bata san hanyar da za ta bi ta wannan cutan ba, saboda Bata san kan abun ba.
Bata san kan abun ba. Za a gaya mata yadda dokokin yake.
Yawwa, to a lokacin da ta yi rashin sa'a ta haɗu da ƙawa wace irin mai haihuwa uku haka ko huɗu, ke ki dinga ce mishi ai kaza ne, a nan ne zaki samu ki tara na kanki ke ma. To kin ga an samu rinjaye kenan.
To na je awo sun ce kan dan ya kaza. An ce sai an mun abu kaza kuma
Mata kawai su dinga jin kira ma kansu abu da bai kamata ba.
Amma kina ɗauko ma kanki masifa. Saboda kin san menene, Anti Maryam? Ni dai a iya sani na. Wasu asibitin ma na gwamnati awo ma kamar kyauta ne. Ban ce ba duka ba, amma ina tunanin kamar wasu na gwamnatin
Gaskiya kamar kyauta ne, sai dai dan abubuwan da ba za a rasa ba, dan magani haka ko kuma scanning haka.
Wannan BP ɗinki shine zaki dan biya, amma wajen awon ciki kamar kyauta ake yi ba a na gwamnatin nan ba.
To amma mata me yasa su suke ɗaukan wannan abin nan?
Kuma ta ce wa miji an ce.
To yanzu an ta gaya abin duba ga wannan.
Sai ya auna kadda. Duka ba kuma shi miji da an zo an ga to saboda Bai san kan abun ba, sai to shikenan za a yi.
To bai san kan abun ba. To yanzu da gaya an ci gaya abun dubawa a nan shine, kin ga dai wannan mata na farko ƙaryan da ta yi.
Gaskiya.
Ban faɗa miki wani abu ba.
Shi kuma bayan ya ce ta ranta ɗin nan, sai ta tashi ta tafi asibitin abinta, saboda ta san ba gaskiya ba ne in ma ta rantan aljihunta ne.
Okay, ya bata 500,000.
Eh.
Akan ta ranta 500,000.
Bayan ta Yawa, sai ya ce to ta tashi ta tafi, amma ta ranta, in ya dawo zai bata. Sai duk da haka dai zuciyarta bai bata ba, tana ta kunkunai, yau an mata short.
Ta sa rai a wannan kuɗin. Ta gama budget.
Sai da ya fita ya je ya samu maman shi, yake ce mata, "Kin ji, kin ji abin da ya faru." Sai ta ce, "Awo 5,000?" Sai ta ce, ya ce mata, "Eh."
A wani asibiti ne?
Wani asibiti ne? Sai ya faɗa mata. Ma yana tafiya, ita ma maman ta zari hijabi, sai ta tashi ta je asibitin.
Haihuwa nawa ta yi da bata san kan awon ba?
To kin gani, da ta tashi ta je asibitin, sai tana zuwa kuwa sai aka yi sa'a ta ganta a layi.
Yawwa.
Sai ta ce mata, "Mu je wurin inda ake awon."
Sai ido ya fata.
Kuma wallahi ba ta da kunya, ta je abinta. Me ya dame ta?
Eh.
Tana zuwa sai maman mijin ta ce masu, "Dan Allah, nawa kuke awa nan?" Sai suka ce mata 300 ne.
Kai tsaye.
300. To kin ga abin duba a nan, na farko mutuncinta ya zube a wurin uwar miji.
Kwarai kuwa.
Idan ma maman mijinta ba mijin labari, shi ma ya daina yarda da ita.
To ko meye ta gaya mashi, ko ba fannin asibiti ba, ba zai ƙara yarda da ita ba.
Ya daina yarda da ita. Sannan misali idan aka ce aka yi rashin sa'a maman mijin tana da dan magana haka, za ta iya faɗa ma dangin miji, su ma sun daina yarda da ita.
A je a yaɗa ma
Daga nan ne ake ga mace ta fara samun irin matsaloli haka, ai ka ƙara aure haka, wannan ba matar zama ba ne. Tun yanzu ko ni zan iya cewa ya ƙara aure, ba matar zama ba ne.
Kyauta ba gaskiya.
Tunda tun yanzu ta fara nuna mishi rashin tausayi da kuma rashin mutunci da babu taimakekeniya a tsakani.
Babu gaskiya.
Tunda da yaron nan idan ya fito, naki ne nashi ne.
Ko ma me kuma shi zai yi.
Komai ne ma naki ne nashi ne. Kuma shi rayuwar yanzu da ake 50-50 ake yi. Wa me masu iya magana suke cewa ban manduwan baka menene?
Eh, Anti Maryam, mata nawa ne suke da ciki kuma kuɗin awon ma ba a ba su. Awon ma ba za ki
Kuma a haka suke rayuwa.
Haihu.
Kuma su haihu lafiya. Ni na ga wacce ta haihu.
Shi kuma ya ce shi bai ba san magana awo ba.
A dirga ni na ga wacce ta haihu, kin san Allah, kayan baby wannan mijin bai siya ba.
Kwarai da gaske.
Kuma ta fasa siya, ta sa ma yarinya.
Ba zai hana ta siya ba.
Amma
wannan bai ma sai kayan ɗa ba, ina ga magana wannan zuwa awo.
To amma kin ga wasu matan da yake shi yasa ko da Allah matan ɓangaren matan mu na arewacin Najeriya nan, ku yi haƙuri ko wasu mu wallahi babu wanda ya kai mu jin daɗi a rayuwa.
A babu.
Za ki ga mace idan ta samu wuri bata rasa ci ba, Bata rasa sha ba, babu abin da ta rasa.
Ba ta rasa sha.
To daga nan idan ta kalli kanta a madubi, Kai, duk duniya gani take babu kamanta ba.
Tsirfa iri iri. Babu kamanta.
In mijin ma ya ce mata ai kaza ko zan ƙara aure, to ka ƙara mana, ina ruwana, a kaina za ta zauna. Wata ma farkon aure za ki ga tana daraja miji, amma daga lokacin da ta duba, ta waiga ta duba, ai ba abin da na rasa, na tara gaba na tara baya, mijina na so.
Mata irin wannan kallon ne.
Tsaya mana, an dirga ban gama ba.
To gaba.
Mijina na so na, ai babu abin da na nema a wurin shi na rasa.
Eh.
To wulakanci zai dinga tasowa. Wata ma za ki ga ya shigo da kaya niki niki.
Ba za ma ta wata.
Wallahi bai ci arzikin da za ta kalle shi ba, bare za ansa kayan ba. Akwai irin su kala kala, ya san inda zai je ya ajiye.
Ya san inda Wata ba ya tsane.
Wata ruwan wanka wannan ma, wancan da Allah dan kai mu ruwan wanka, ba zan iya.
Ba ka da hannu ne?
Ba ka da hannu ne?
Gaskiya na gaji, ba zan iya ba. Kai wai me yasa kuke?
Wata ƙananan kaya wannan ta miji ma wanki ko kuma ta dan gyara musu shi kayan shi haka ta dan gyara, wallahi ba za ta yi ba. An turga kin ga gata ne wannan ya masu yawa.
Gata ne. Kuma zan iya cewa ita ma wannan mai awon mai cikin
Gata ne ya mata yawa mana.
Yawa.
Inda ba gata ai da ba za ta yi ba.
Yawa ma na saka da kuɗin awon tana wannan, amma ke kin samu.
To. Inda babu gata ai ba za ta yi ba.
Kake cin ba, amma dai kai yawa mana. Awo dubu biyar.
Ha ba 5,000 sai ka ce za ki je siyar da kanki.
Tsakani ga Allah ga Annabi.
Gaskiya mata ku gyara.
Ma samu mai wanda iya dan wani ya ce a je asibitin da kanshi, wani ma shi zai kai ki da
A shi akwai wayanda za ki ga sun ɗauki mata da kanta sun kai ta asibiti su jira ta ta gama.
Ba ruwanki ba da magana da abin da za a yi, shi zai je ya kome ya binciko, ke na ki a ji a miki abin da za To.
To, kin ga anan ma kin siya ma kanki mutunci. Ba ruwanki.
Amma gaskiya a
Iyaka dai abin da zai hada ki da miji, idan bai siya ba sai ki ce mishi ana buƙatar abu kaza, idan yayi niyya ne ya baki kuɗi ki je ki siya.
Dan wani ko wallahi ba wai rashin yadda ba ne zai sa ya biki, amma shi dai shi zai kai ki duk abin da za a yi, shi zai je yi.
A gaskiya akwai wayanda ba rashin yadda ba ne suke raka matan su wuri, kawai ra'ayi ne.
Duk abin da ake buƙata a mata sai ya kawo ta gida ya ajiye ta.
Haka ne. To, kin gani?
Kuma ma kuɗin zaki ci ma a ta da 300,000, amma 5,000 ai yayi yawa.
To kuma kin ga a nan ma zan iya cewa shi ma ta ɗauki alhakin iyayenta. Don farko abin da mutane waɗanda za su ji labarin za su fara cewa, ai daga gida ta koyo.
To ko kuma kawa ta bata shawara.
A'a, ai kin san Bature yana cewa charity begins at home, wato dukkan hali daga gida yake farawa. Kin gane?
Za ka ba mata na yi kenan a ta.
Eh, mutane za su iya cewa ko ke kika ji labarin daga sama, za ki iya cewa ai daga gida ta gani.
Sosai, amma ya kai ta san cewa ta mai ƙarya cewa ga inda ake.
To Kin ga ta ɗau alhakin mamanta, wanda maman na ma kila wallahi kila har ta gama haihuwanta ta gama ko Bata ma san me yawo kuma bata ma san ta babanta ƙarya.
Bata ma san awon ba.
Wata kila wata matan ma ko har ta gama haihuwanta ta gama komai bata san awo ba.
Wallahi. Sai na gida.
To amma kenan kin zo gidan miji kin samu wuri har kina ce ma wai abin 300, kina cewa 5,000. Ina laifin ki ce 1,000, ki ci riban 600?
To na laifi kuwa. Tunda
Amma ki tsaya kina ƙarerai wayanda ba su bane.
Wasu kwata mai za a tara kuɗin. Akwai wanda a wannan kuɗin da take ansa, za ki ga wata ma an ce mata ta dawo da wata 2 ko wata 3. To shi ko ka'ida ne wata 2 ɗaya ne take koma ba ta ce an ce ai akwai matsala duk sati 2 ko sati 2 ko wata 1 ta koma asibiti.
Kawai mata a dinga daura ma kai A dinga daura ma kai wahala wanda ba ma shi bane, wanda idan ya zo ya
Kuma saboda kuɗi. siyan kayan jarirai.
Wallahi an turga ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, wata ba za ta sai kyalle dan ta jimaki mijinta da shi ba. Kawai abin da ya damu wasu matan, kin san yan zubin adashin nan, wata a wannan kwangilan da za ta yi, ai zan zuba adashi, zan sai ma kaina abu kaza, wata ma ba abin da za ta sai ma kanta, kawai dai ta tara kuɗi ne ta dinga abubuwan ƙarya. Shine in shiga ƙawaye ai na kece raini.
Ba abin da ya dame ta. Amma ba shi zai je ciwo, amma me yau ba damuwar ta ba.
In shiga ƙawaye ai na kece raini, na kai kaza, na kai kaza. Wata ma bayan ƙaryar da za ta mishi ta ce mishi ai akwai bikin ƙawata kaza, ko kuma akwai bikin yar'uwata kaza, ana son anko kuma ana buƙatar gudunmuwa. Haka nan shi ma zai ƙara nemowa ya bata. Kin ga riba biyu kenan. Wallahi akwai, an turga akwai. Wata inda tana da wayo ko a wa'innan kwangilan da kuma wasu abubuwan da take yi, za ta iya rage ma kanta da iyayenta hidima da shi kanshi. Dan daga ranar da aka ce yau ya shigo ya fita kasuwa, in dan kasuwa ne ya fita kasuwa bai ci bai samu ko sisi ba, a ina da tsohon ajiya kaza, wata ma ba sai ta faɗa ba.
Tsohon ajiya ta yi.
A tsaya.
Gidan hidima da shi.
Wata ba sai ta faɗa ba, za ta ɗauko ta yi ba tare da ya sani ba, sai dai kawai ya gani. Kuma wallahi ko bai fito ya nuna miki ya ji daɗi ba, shi ya san ya ji daɗi a ran shi. Kuma kin ƙara girma da kima a cikin irin shi. Haka ko a gidan iyayenki ke, Anti Rukayya, ranar da aka ce aka wayi gari aka ce iyayenki, kamar a misali a ce baba ya tashi bai da ko sisi aljihun shi, maman ma sai a hankali. Ke in kina da shi kika taimaka, wallahi ko ba su buɗe baki ga da ga sun ce miki Allah ya miki albarka ba, in dai har suka faɗi a cikin zuciyarsu sai kin ga buɗe.
Wallahi sai ka ga buɗe.
Dan yau ko biyar kika ɗauka kika taimaka wa miji ko kuma iyayenki, kin san Allah sai kin ga buɗin da baki a tunani.
To ai abin da mata suke lacking kenan yanzu kuma, Anti Maryam. Yana wahala, ban zan ce duka ba, amma ki ga mace wai ta taimaka da wani abu a cikin gida. Ta ɗija. Ai abin da ya kawo shi za a yi. Ya kawo a yi, bai kawo ba za a yi ba.
To gaskiya ni dai ina fatan Allah kar ya haɗa mu zama da irin wa'annan.
Gaskiya ba.
Ko kuma kin ga akwai wacce ma miji zai ce mata zan baki kuɗi kaza ki yi kaza, za ta ce to. Amma in zama a misali in zama ya haɗa ta da irin wa'annan mutanen da sai sun jira miji ya musu da kuma halayensu dai sai a hankali.
Ita ma a zuge ta.
Kar ki sake ki, ai wallahi ki zauna sai ya miki, waye ce ya auro ki?
Kin san Allah masu zugan nan ko a gidan ma ba musu ake yi ba. Amma za su ƙoƙari ki su zuga ki. Sun nasu gidan hankalin su kwance.
To ai shi yasa ko ni zan yaba maza shawara a wannan ɓangaren ko idan gidanka kai kaɗai ne da matarka, ko kuma irin kamar a ce flat ne kowa da ɗakin shi haka, wallahi kar ka bari ta zama irin mai zaman tsakar gida da biye biye.
Eh, da mata.
Dan ba ƙaramin ɓaci yake ba, da kuma irin yawan fita anguwa. An turka yana yawan bata mata.
Yawan fita anguwa?
Eh, ko gidan iyayenki kike. To an turka ko a tsaya. Wato an turka ko akwai macen da maza ma zan iya ba su shawara bayan zaman tsakar gidan nan da ake ana fira, kai ya bari ta zama mai yawan fita anguwa.
Ko ta gidansu ɗaya amma sun zama so close ana tare.
Sannan kuma kar ya bari ta fita ya zama mai yawan fita anguwa ko gidan iyayenki kike.
Fita anguwa ma na bata mata ne?
A ke ma kina son ki ga masu kallo kina mai son fita anguwa ce kenan.
Ba magana ai fita anguwa da ban na cikin ce ne ka a dinga barin mata na fita anguwa.
A turka ya abin da kike so ki faɗa masu kallo dai kenan.
Ba biki?
Akwai.
Ba ziyara?
Akwai.
Babu suna? To sai a ce kuma fita anguwa na bata mata?
To shi A wallahi yana bata mata. Ke san me yasa na ce miki haka? Daga lokacin da kika fita unguwa, misali a ce kin je gidan kawarki ne ko kuma gidan irin dai Zumunci haka.
Zumunci haka.
To misali kin je gidan kawa, sai kika ganta da dan babban waya hakan, miji ya canza mata, idan da ɗayar Tecno take fama da shi, irin da ya Tecno dai ta mu ta mata wanda ba mu wuce chatting ba haka, sai kika ga ya dan sai mata iPhone 6.
A ga mata an shigo gari kenan.
Ai wallahi in kai miki kawai ranar ina zaune sai ya kamo.
Wa.
To dole sai kin ji wani abu a ranki, ni ma bari in je in ma mijina magana.
To ai wata ma ai ga ƙawata nan. Me ya kai ka? Bai ma kamo kafa ka ƙarfi ba.
Bai kamo kafan ka a arziki ba, amma ya si ni kuma gashi ka bani ina fama da abu kaza, to wallahi sai ka sai mun.
Ko da bai da shi fa.
To kin ga an samu matsala.
Kin ga ta je gidan ƙawa ta ga abin da ba ta da shi.
Haka ma idan gidan Idan gidan iyayenta take. Daga ranar da ta je irin bikin, kin san 'yan mata da yawan zuwa biki. In aka Allah suna muna son zuwa biki, amma ban dai cire kaina ba, nakan dai je.
Gaskiya Ta bada ki kiyaye ni yanzu a to duk bikin da za a je kenan mu muna hango abin da ba shi ba ne.
To an tarka ya ku kuke daura kanku abin da ba shi ba ne. Me kin sa A kin nuna kina so.
Suke ɗaura kansu dai. A ba magana ina so ba ne, ka a ce duka. Bayan da za a ce
Ni kin san yanzu an tarka idan na faɗa miki Idan na faɗa miki wani abu zaki yadda?
kowa da ra'ayi. Halinsa.
Idan na faɗa miki wani abu zaki yadda? Kin san Allah a cikin raina ni ba mai son shiga irin wai ba wai zan ce ba na son shiga cikin mutane ba, amma irin bikin kawa ko kuma wani abu Allah bai daura mu, kuma ba na fatan ko nan gaba ya daura mu.
Tsaya, to yanzu kuna biki a kan ku ba ki zuwa?
Biki na family mu wannan ya zame min dole zan yi.
To yanzu idan bikin kawa ne ke ba za ba kya zuwa, ke ba za a zo naki ba kenan. Dan na ga wasu kin san irin biki ni bata zo ni ba.
Ni kin san Allah wallahi irin abubuwan nan ba sa damuna. Wai dan ban maka ba.
Ai akwai zumunci a rayuwa kuma akwai ya zan Akwai zamantakewa.
Akwai zumunci.
Za Kana tare da mutum da mutane ba za ka je mishi sha'ani ba.
Kin san me? Akwai yanayin mutumin Tsaya ki ji anti Rukayya, akwai yanayin mutumin da zaki kalle shi ki ga eh ya kamata wannan in ci gaba da rayuwa da shi.
Eh gaskiya.
Akwai kuma wanda zaki kalle shi ki ga eh Kawai dai ai harka kawai, in mun haɗu a waya mai waya ko kuma mun haɗu a hanya mu gaisa.
Akwai wanda tantance. Zama za ki ga wata ma ba wai firar alheri ba ne ko gidan mutane ko kuma a ka miki wani abin da
To kin ga wannan misali in ma gidan mijina take nake, ina yawan fita unguwa. Yau na je biki, gobe na je suna, jibi na je kaza. Wata kin san Allah in za ta fita 10 in ta je gidan yayarta ko kuma gidan yar uwarta to so ɗaya ne. Amma duk yawanci gidan ƙawaye ne.
Kuma yawancin ba alheri ke kai su gida.
Kin ga To kin ga nan an samu matsala.
Wata ma ta gane me kike da shi ne.
Haka ma idan yarinya ne tana gidan iyayenta, misali yanzu ina gidan iyayena ne ina zaune ƙarƙashin su nake. Zan ce musu zan fita zan je biki. Eh za su bani. Sati ya zagayo na ƙara ce musu zan je biki. Bikin wa? Duk uba dole sai yayi wannan tunanin bikin wa.
Kin gane ban ka tsawon Ba wai ina magana akan wai kin san bayan da za a ce ita rayuwa zamantakewa ce.
Ke kenan.
Saboda kamar da na faɗa ɗazu na ce akwai biki, akwai zamantakewa, akwai ko da ke wajen ba ma biki ba, amma irin kuɗin daɗe ba ku ga juna ba, irin a wancan na daɗe in gaishe ki, in dai akwai zaman arziki, ba wai na ce ku ce na mata.
Haka ne. Eh to ai ni kin san me?
Ba za a ce A ce kai gaba ɗaya baka zumunci da kowa ba, ba zai yi ba.
Bai ba wai na ce miki antar gai bana zumunci da kowa ba ne, harkan da zan zauna cikin ƙawaye. Wannan tana cewa ai an mun kaza. Wannan tana cewa an mun kaza.
Kuma wannan halin mata ne.
To gaskiya bana son shi.
Group duka musamman a ce mata aure.
Wallahi masu kallo ba yaban kai ba, ni bana son shi.
Gidanta ne.
In kin ganni cikin mutane sosai na kusa da su antar gayya, to wallahi yan uwana ne.
To kin ga dai gaskiya kamar da muke magana akan wannan matan nan mai awo. Yana da kyau mu mata ba wai mun ce wai karki dan samu dan wani abin da, amma ka a cika. Kai yawa.
Haka ne.
Ko za ka tambaya abu a wurin miji ki mishi yadda zai iya mana. Dole da rayuwar har ya canza yanzu. Yanzu fama ake da abinci musamman da azumin nan, kin san yanzu bari ka miki misali, kin ga yanzu azumi ya zo. Wata za ki ga ita Allah haure mijinta. Dan abin nan dan soye-soye nan dan waye zai kawo. To ke in mijinki bai da shi ba kake takura mai.
Gaskiya.
Gaskiya kake takura mai. Ki iya abin da ke da shi abu da mu yanzu garin ma komai ya tsada. Duk abin da ka taɓa tsada ne.
Komai. Haka ne. To masu kallo da kuma mata yan uwana na gida da na waje, kada dai ku yi fushi.
Gaskiya tunda an taɓa su yau da yawa.
Dan yau dai da anti Rukayya dai mun taɓo ku, kuma gaskiya ba wai mun taɓo ku ba ne don mu kushe ko kuma wani abu, gaskiya abin da haushi.
Gyara ake so a
Gyara ne. Dan mu ma mata ne, wasu an ce ciwon ya mace ne ya mace ne. Inda bai ba mu haushi ba da ba za mu abin nan ba, da ba za mu fito mu magana ba.
Kuma ba wai muna ba bakin maza ba ne, wai muna abu haka ba ne, muna son a zamu.
A to ai dole ma a nuna musu kuskuren su anti Rukayya, dole ne a nuna musu kuskuren su.
Kar ki cika cewa ke baki da shi.
Ƙarya ne ki ji namiji wai ya cuci mace akan kuɗi, ya mata ƙarya ban kuɗi kaza zan yi kaza. Matsalar nan a cikin mata ake samu.
Kin san kuma me, wani fa yana ɓoye kuɗin ne saboda da zarar ya ga kin ga sakaka to fa komai kina buƙata. To dole ku ɓoye kuɗi ba?
Dole.
Ke kin zama over ice. Da aure ke gani ke kina so.
To masu kallo kun dai da tattaunawa mata ta kasance mata, dan Allah ina ƙara jawo hankali gare ku da ku rage ƙarya ko da zaki yi.
Sai an miki.
Ba wai an hana ki ba ne, amma ko da zaki ya zama na kin yi sai sai sakar yayi yawa, dan shi ma zaki cutar da shi, kuma baki san ta hanyar da zai bi ya ji ya samu kuɗin nan ba. Bashi ne, kuɗin wasu ne zai ɗauka ya baki, baki sani ba, ke dai kawai kin ga kuɗi ya ɗauka ya baki. Dan Allah yan uwana mata ku gyara. Duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin ni da na gabatar da shirin tare da abokiyar aiki na sai shugaban shirin Salisu Umar Salinga, sai Uzaifa Ibrahim da ya riƙe mana kyamara, ni Maryam Umar nake cewa ku ci gaba da kallon Salinga TV a channel ɗinmu na YouTube, Facebook, kuna liking, kuna sharing, kuna commenting.
Ruqayyah Mas'ud. A sha ruwa lafiya.
A sha ruwa lafiya.